Ya yaye mishi wannan ciwo, sai ya zama alhamdulillah yanzu kuma bayan shekara da shekaru cikin ciwo, yau kuma ya fita daga ciwo. Bayan dukiyar shi ta tafi, matayen shi sun tafi, duk kowa ma ya tafi ya bashi, sai wata mata ɗaya ita ta haƙuri ta zauna tare da shi. Wannan jarabawa ne Allah yake ma annabawa, annabawan shi ma ya musu jarabawa, ballanta na sauran mutane, duk da ana jaraba mutum gwargwadon imanin shi. Bi ma'ana dai annabawa rayuwarsu gaba ɗaya cikin addu'a suke, kullum kullum addu'a suke. Annabi Muhammad sallallahu alaihi kullum cikin addu'a yake, kullum addu'o'in shi wannan ba su kirguwa, saboda shi gaba ɗaya rayuwar shi addu'a ce, kuma ita ce aka ruwaito mana a sunna. Ko wanda muke yi in ka hau kan Arafa, ba Arafa ba, wannan Safa, saboda mai gashi yana zaune a garin, yana da aminci da gaskiya da kuma, amma yana fara wa'azi suka kore shi, kuma ba su san shi. Ya rabu da yan uwan shi, ya rabu da kowa nashi saboda addinin nan, ya tafi Madina. A yau Allah ya kawo buɗi, sai gashi ya dawo garin Makka a matsayin shugaba. Shi yasa yake wannan addu'a, saboda shi ne ya rusa Ahzabu shi kadai, babu wanda ya sa hannu, shi ya rusa dukkanin masu ƙungiyoyin bautan gunki, masu taro da ƙabilu akan a kashe Annabi sallama, kowace ƙabila ta kawo gudunmawa. To shi kadai Allah ya rusa, ba da dabaran Annabi ba, ba da dabaran Abubakar ko Umar ko Usman ba, haka shi kadai ya tarwatsa musu shi. Don haka addu'o'i na da fa'ida ƙwarai. Allah yana jin daɗi bawa na bauta, yana bautan shi da addu'a. Karka ce ai ya riga ya sani, ya san halin da nake ciki. Karka koyi wannan ɗabi'an, ka faɗa. Allah yana so ya ji kayi iƙirari kana roƙa, yana so ya ji haka. Kamar yadda muka ji annabin da kifi ya haɗe shi ma jiya, shi ma da ya gane wannan kuskuren da ya sai da ya yi wannan addu'a. Addu'a annaba ba su wasa da addu'a da ambaton Allah ko da yaushe. To da yawan ambaton Allah ne tatma'innul qulub, kamar yadda ya gaya mana, da shi zuciya ke samun wani natsuwa, sai ga abubuwa ba sa baka tsoro. In ka yawaita karatun Alkur'ani, ka riƙa iyakan ƙoƙarin bin ma'anan komai kankantar shi, za ka ga abubuwa ba su baka tsoro. Za ka ga rayuwar gaba ɗaya kawai a hannun Allah take, komai na tsare, babu firgici na kasa bacci ko barayi za su shigo maka gida. Za ka ji da zuciya ɗaya kake bacci, ba abin da yake damunka. Babu kuɗi, yaya za a ci abinci, ya iyali za su kasance,